Kurma za ta musulunta. Allahu akbar. Kun ga amfanin malamin kurame kenan. Wannan malamin ta hanyarsa kurame da yawa sun musulunta. Yana malami ne yanzu, yana koyarwa a jami'ar Gombe. Malami ne a jami'ar Gombe. Sannan gaba ɗaya ya ɗauko ajinsa na kurame da yake koyar da su ya kawo su masallacin nan. A lokacin da a sama mu muna nan muna karatu, can kuma an sa musu projector suna ganin abin da ake yi. Yana ya iya na Turanci, wannan gwale-gwalen da ake da yatsu, akwai na Turanci, akwai na Hausa, akwai na Larabci, duka kuma ya iya. Malam Shu'aibu, Allah saka ma da alheri. Kaga ranar ka kenan. Shi yasa kurame da yawa suna bibiyar wannan karatuttuka, kuma alhamdulillahi shi ne mutum na farko da ya fara zuwa ya tsaya a gurin tafsiri yake fassara tafsiri da yaren kurame, wanda yanzu alhamdulillah duk ya fantsama a ƙasar nan. Zaka ga duk inda ake karatu ana samun malamai suna ƙara ma da masu yi fassara. Da sai dai ka gani a BBC ko a CNN ko a Al Jazeera, amma alhamdulillah yanzu abin ya fantsama, duk mafi yawa guraren tafsiri zaka ga ana yi ma kurame fassara. Yanzu kai malamin kurame, Malam Sha'aibu, sai ka tambaye ta tana so ta musulunta?
You want to become a Muslim? Tana so za ta musulunta.
Ka ce dole aka yi mata, dole aka yi mata ta musulunta ko ita take sha'awar musulunci?
Somebody force you to become Muslim or you wish yourself? Tana so ta musulunta da kanta.
Yawwa. Ka ce daga ina take?
So where are you now? Daga Dukku take.
Daga Dukku take. Ka ce shekarunta nawa?
How old are you? Karanta 27.
Karanta 27. Wani addini take yi a da?
So, which religion are you following before? Kiristanci take yi.
Masha Allah. Ka ce zan faɗa mata wata kalma da za ka fassara mata, in ta gamsu da ita ta musulunta.
Now I will sign. He will tell me some words and sentences. And you follow the two signs together. When you follow it, that will make you to become a Christian. That's how.
Ka ce ta shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
I testify that there is no God but Allah.
Ta amince?
Agree with it? Ta amince.
Ka ce ta amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci.
I testify that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger and servant of Allah. Have you agreed with it? Ta yarda.
Yawa. To ka ce Annabi Isa ta yadda cewa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ɗan Maryamu ne, kuma manzon Allah ne, bawan Allah ne, shi ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne.
Have you agree that Prophet Isa alayhi salam is the prophet of Allah, not son of Allah, son of Mary? Have you agree with it? Ta yarda.
Masha Allah. Ka ce ya sunanta?
What is your name? Sunanta Aisha.
Yanzu ta zaɓi Aishan ko dama sunanta kenan?
Ta ce lokacin da ta girma ne ta samu labarin cewa iyayenta da suka haife ta musulmai ne, sai suka rasu. Sai wata Kirista ta ɗauke ta, ta kawo ta makaranta, ta biya mata kuɗi, shi ne ta girma ta gane, sai ta ce za ta.
Allahu. Wato ta ce dama can ita asali iyayenta musulmi ne, sai Allah ya musu rasuwa. Kun ga sakacin da muke ko? Sai wata Kirista ta zo ta ɗauke ta, ta zo ta sa ta a makaranta kuma ta maida ita addinin Kiristanci. Sai yanzu da ta girma sai ta gano cewa iyayenta musulmi ne, Waccan da ta yi mata alheri ita ta musanya mata addini, shine take son ta dawo addinin musuluncin da iyayenta suka haife ta a ciki. Allahu akbar. Ka ce muna taya ta murna da Allah ya dawo da ita addinin musulunci.
Make it happy with you that Allah subhanahu wa ta'ala make you come back to Allah religion, Islam religion. Ta gode.
To sannan kuma akwai 'yan uwan musulmi wanda kai kana ciki wanda za su koya mata addinin musulunci ta hanyar wannan haka hakan naka. To ka ce Allah ya tabbatar da mu da ita a musulunci.
Ta ce amin.
To masha Allah. To waɗannan.